Cikin kwana 3 insha Allah ka yi shi wannan a jere kwana 3, to in Allah ya yarda zaka ga ijabarsa. Kawai dai tunda abin ya haɗa da suratu Yasin, to mutum sai ya ƙoƙari ya yi sadaka. Wannan kowane irin yanayi kake ciki na damuwa da ƙunci, ko me ya dame ka, ko menene ya sa ka a cikin damuwa da ƙunci, to kai wannan aikin na kwana 3 zaka kawar da abu ko menene. Firgici, tsoro, razani, damuwa, baƙin ciki, ɓacin rai. Yasin da alam nashara kenan. Aikin Yasin da alam nashara da kuma sunan Allah babba, wato Wasi'u kenan. So wannan aiki, kowane irin damuwa, ban ware damuwa kaza ko wace, kowane irin damuwa, musamman irin abin da zai zo ya tsaye maka a ƙirji ɗin nan, ya hana ka rayuwa cikin daɗi da sakatu, zaka samu inshirahu sadri, wato yayi buɗewar ƙirji. Sannan kuma jalabi ne ma, idan mas'ala ce ta rashin kuɗi ko ƙuncin rayuwa ko wata buƙata ta kuɗi, to kuma jalabi ne. In Allah ya yarda sai ka ga abin da kake so ya faru ɗin, sai ka ga na samu da buɗi, sai ka ga Allah ya buɗa maka, ya yalwata maka. Cikin kwana 3 insha Allah ka yi shi wannan a jere kwana 3, to in Allah ya yarda zaka ga ijabarsa. Kawai dai tunda abin ya haɗa da suratu Yasin, to mutum sai ya ƙoƙari ya yi sadaka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda suka yi wa kira aikin li'ilaji dhiq, wato ƙuncin ƙirji da razana da firgita da damuwa. Meye sababin da ya jawo ƙuncin ƙirjin? Wani zaka samu rashin kuɗi ne, buƙatu ne yake da su na dole na tilas, kuma ba kuɗi. To sai abu ya zo ya tsaye mai a ƙirji. To sha kurumin ka, ga dama ta samu. Menene damuwar ya sa ma ƙuncin da waye? A maƙiyi ne ga shi, a wani abu, aure ne, hidimar biki ce, haka dai ko menene dai shi Allah ya sani. Kai dai kai niyyar buƙatar ka, kai niyyar abin da ya dame ka, sai ka karanta wannan aiki, insha Allah zaka sami ɗauki. Ana karanta suratu Yasin. Suratu Yasin muna shan faɗa tana da mubin, mubin, mubin guda bakwai. Mubin guda bakwai. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin na farko kenan. To abin da za ka karanta, sai ka karanta alam nashara ƙafa bakwai, sai karanta ya wasi'u 137. Alam nashara 7 times, sai kuma ya wasi'u 137 a duk mubin. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, ka karanta alam nashara ƙafa bakwai, ya wasi'u ƙafa 137. Sai wa ma alaina illa al-balagul mubin, ka karanta alam nashara ƙafa bakwai, ya wasi'u 137. Sai na uku, inni idhal lafi dalalin mubin, ka karanta alam nashara ƙafa bakwai, ya wasi'u 137. Sai na huɗu shine in antum illa fi dalalin mubin, ka karanta alam nashara ƙafa bakwai, ya wasi'u 137. Sai na biyar, innahu lakum aduwwun mubin, ka karanta ya alam nashara ƙafa bakwai, ya wasi'u 137. Sai na shida, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, nan ma alam nashara ƙafa bakwai, ya wasi'u 137. Sai na ƙarshe na bakwai shine kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, ya wa alam nashara ƙafa bakwai, ya wasi'u 137. Sai ka ƙarata suratu Yasin ɗin. Yasin ɗin ƙafa ɗaya, amma duk mubin ɗin nan ga abin da za ka karanta. Bayan ka'idar sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Kwana 3 abin da duk yake damun ka za ka ga ya kau da izinin Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.